Wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda za ku gani, yau ma wannan bidiyon na kawo muku akan yadda mutum zai yi staking na daily cycle day. So gaskiya wannan platform yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar kyau sosai. So ganin haka ne yasa na ce bara na sake yin bidiyo a kansa ga wayanda ba su ga wancan ba. So na farko, za a ajiye muku link a ƙasan description na wannan bidiyon da kuma ɓangaren comment section. So kai tsaye za ku zo ku sa email address naku a nan, sai ku creating password, sai ku sake yin confirming password. So a nan za ku ga invitation code nawa. So kai tsaye za ku yi sign up. Bayan kun yi sign up, kai tsaye zai nuna muku kun yi register successful. So yanzu bara mu na yi sign a ciki kamar yadda za ku gani. Yau kamar yadda za ku gani, gashi nan na yi sign in a ciki. So abu na farko, zai fara nuno muku ainihin wajen account ɗin nan. Gashi nan za ku ga 00 balance. So abin da mutum zai fara yi shine zai zo ya fara duba wajen invest. So kamar yadda na muku bayani jiya, akwai one day cycle, gashi nan. So mutum zai investing $10, mutum zai samu interest, ga daily kuma income wanda zai samu, ga kuma maximum. So kai tsaye idan mutum ya yi recharging, zai taba invest. So idan kuma mutum ya zaɓi na 2 day cycle, zai sami wannan adadin irin profit kenan, sannan minimum da kuma maximum. So mutum zai shiga ya investing. So gashi nan dai har zuwa na ƙarshe. Yanzu kai tsaye za mu zo mu yi recharging na USDT akan wannan platform ɗin. Ga wajen deposit. So mutum zai zo ya taba. Bayan mutum ya taba, zai kwafi wallet address na TRC20 kamar yadda kuke gani, gashi nan. So yanzu bara mu kwafi na wannan wallet address. So za mu yi login a kan sa yanzu nan. Bara mu je mu turo shi.
Yauwa, kamar yadda za ku gani, gashi nan na yi recharging na 10 USDT. So yanzu bara mu je mu ci gaba da bidiyon mu. Yauwa, yanzu nan shine cikin platform namu. So kai tsaye yanzu ga $10 ɗinmu nan ta yi appearing a kai. So yanzu za mu tafi mu investing. So yanzu za mu zaɓi wannan na farko na one day cycle. So za mu investing nashi yanzu. So za mu taɓa all, sai mu confirming. So yanzu gashi nan ya yi successful, yana ongoing. Zuwa gobe insha Allahu rabbi zai zama active. So yanzu sai abin da ya shafi ɓangaren ainihin referral link. So mutum zai shiga domin ya yi kwafi na invitation code nasa, gashi nan. So ga wannan shine invitation code, wannan referral link. So sai abin da ya shafi ɓangaren wajen withdrawal, mutum zai zo ya fara saita wallet address nasa a daidai nan gurin. So bara mu yi creating na password. So mun yi creating na password. Yanzu za mu yi adding na wannan payment method a daidai nan kenan. Gashi nan mutum zai zo ya taɓa. So bayan mutum ya zo, zai zo ya activating na wallet address nasa a daidai nan, sai mutum ya saving kenan. So kai tsaye yanzu mun yi saving na wannan wallet address namu. Yanzu zuwa gobe insha Allahu za mu yi withdrawal. Sannan ga kuma ɓangaren team, wanda shi ma mutum zai riƙa ganin members nasa, ga level 1, level 2, level 3. So kowanne za ka riƙa earning wani commission a kai. So yanzu wannan kuma shine referral code, ga shi nan, duk mutum zai iya yin kwafi. Wannan kuma shine wajen investing namu, inda gobe insha Allahu rabbi za mu zo mu yi withdrawal a kai. So sai zuwa gobe insha Allah.
Kamar yadda kuke gani, investing ɗin ya gama, gashi nan ya nuna done, ga income namu. So bara mu zo mu withdrawal. So kai tsaye mutum zai zo shiga wajen withdrawal. Bayan mutum ya shiga, so za mu taɓa all, sai mutum ya saka password nasa. So kai tsaye za mu yi submitting.
To yanzu za mu jira ya hau kan dashboard namu, sannan sai mu ci gaba da bidiyon.
Yauwa, kamar yadda za ku gani, gashi nan mun yi receiving na 10.61 USDT. So wannan kusan shine ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba insha Allah.